Tarkashi. Hankalin shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato Bola Ahmed Tinubu ya yi gagarumin matuƙar tashi a bisa irin yadda ya ji ficewar ƙasar ta Mali da kuma Burkina Faso tare da jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ko CEDEAO. A kazalika dai za dai ku ji yadda gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka sanar da ficewarsu daga cikin ƙungiyar, haka zalika Mali, haka zalika kuma Burkina Faso. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS da ya gani suke fa bai kamata a ce kai tsaye tsalin alin wayannan ƙasashe guda uku ce za su bayyana ficewarsu ba, musamman ma dai jamhuriyar Nijar, tunda dai ba sojawan ba ne suka yi rijista a cikin ƙungiyar. Dole dai ƙungiyar ECOWAS ta ce cewa sai ta duba yiwuwar ganin ficewar musamman ma ƙasar ta Nijar daga ciki. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma dai masu sauraro, muna da 'yar tambaya: shin masu sauraro, kuna goyon bayan ficewar ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso da suka yi da ƙungiyar ECOWAS, ko kuma a'a, ba kwa goyon bayan ficewar ƙasar, musamman ma da idan 'yan Nijar ne ku? Shin kuna goyon bayan ficewar da Nijar ta yi daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, ko kuma a'a, ba kwa goyon baya? Da dai sai ku bayyana mana irin naku ra'ayin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna dai so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A wata sanarwar haɗin gwiwa, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ECOWAS, abin da ya gagarumin matuƙar bawa shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma Bola Ahmed Tinubu mamaki. A wata sanarwa haɗin gwiwa da aka karanta a kafar yaɗa labarai mallakin gwamnatin jamhuriyar Nijar, ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar sun bayyana matakin hannun riga da ƙungiyar ECOWAS, ma'ana dai sun fice kwata-kwata daga cikin ƙungiyar. Gwamnatocin ƙasashen uku, Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar na yankin Sahel da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji da suka hada da jamhuriyar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, sun sanar da ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko kuma CEDEAO. A cikin sanarwar haɗin gwiwa da aka karanto a gidan talabijin na ƙasar Nijar, kakakin majalisar mulkin soji a Nijar, Kanar Ahmadu Abdurrahmani, ya ce bayan shekaru 49 masu kishin Burkina Faso da Mali da Nijar na takaicin ganin cewa ƙungiyar ECOWAS na kaucewa manufofin waɗanda suka kafa ta don ci gaban yankin. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa ƙungiyar ta gaza taimakawa waɗannan ƙasashen guda uku a yankin da suke fama da ta'addanci da ma kuma rashin tsaro. Hakan ne dai ya sa suka yanke shawara gwara kawai su fice da ƙungiyar, domin ƙungiyar ta riga ta sauka daga kan turban da aka ɗaura ta wurin tallafa al'umma da kuma tabbatar da ingancin tsaro. Amma sai kuma ga ƙungiyar ECOWAS wai ita ce dai kan gaba wurin sanya muggan takunkumai akan jamhuriyar Nijar, kuma takunkuman nan idan aka yi duba babu inda za su fuskanci halin ƙa'ula'i face al'umma da kuma talakawan ƙasa, tunda su gwamnati ta halin da ƙasa ta shiga, su gwamnati suna iya samun damar da za su shaƙi iska, amma kuma al'ummar ƙasa babu wani hanya da za su shaƙi iska face sai gwamnati ta samar musu da hanya. Hakan ne dai yasa ƙasashen, musamman ma dai Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, suka ce cewa ya dace da su fice daga cikin ƙungiyar, domin ficewar tasu shine zai ƙara ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma ƙara ƙarfafa musu gwiwa gurin ganin hanyoyin da za su bi domin shawo kan matsalar irin taɓarɓarewar tsaro da ke addabar yankin Sahel, da kuma shawo kan matsalar irin takunkuman da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta kakaba musu, wanda dai har kawo yanzu ƙungiyar ta ƙi janye wannan takunkuman da ta kakaba wa ƙasar. Tun dai bayan juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar ake ci gaba da takun saka tsakanin Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, wanda shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ke jagorantar wannan ƙungiya. Har yanzu dai hakan tasu ta ƙungiyar ECOWAS ya ƙi cimma ruwa akan jamhuriyar Nijar, duk da sun bayyana akan cewa suna buƙatar da gaggauta sulhu domin ganin an sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum a maida shi kan karagar mulki. Sojawan suka ce a lambaran, daga bisani kuma suka amince za su zo a teburin sulhu, amma sai kuma ECOWAS ta yi biris da maganan tare ta ba da wani korafi, wanda korafin da bai kai ya ta karya karya ba. Dalilin da ta bayar akan cewa wannan dalilin ne dai ya hana ta zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya mai domin tattaunawa. Tuni da dama al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso suke ganin ma bai kamata a ce ƙasashen yankin Sahel din su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ba, wato ECOWAS. Wasu gani suke tun a can lokacin da aka yi juyin mulki ma da wata ɗaya, ba ma sai an jira an kai wannan tsawon lokaci na kimanin watanni 6 da 'yan kwanaki ba. Kamata tun a wancan lokacin sojawan su fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, tunda dai an riga da an gano manufar ECOWAS akan ita ECOWAS dai Kamar ana zargin cewa ƙasar ta Faransa ne ke ci gaba da ziga ta domin ci gaba da ayyana wa Nijar manyan takunkumai waɗanda za su ci gaba da jefa ƙasar ta Nijar a cikin halin haƙula'i. Hakan ne dai ya sa sojojin sogare ba su taɓa iya zaman jurewa a cikin ƙungiyar ba. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, ya dai bayyana rashin jin daɗinsa na ficewar wa'annan ƙasashe, yayin da ya ce cewa za a duba yiwuwar ganin shin ficewar tasu za a iya ɗaga musu ƙafa ko kuma a'a. Sai dai wasu 'yan ƙasa da dama suna bayyana irin nasu ran akan cewa kawai dai bai kamata a ce Nijar su fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ba. Amma sai dai kuma waɗanda suke bayyana irin waɗannan ra'ayoyin da dama ɗinsu masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasa ne, wato masu goyon bayan tsohon shugaban ƙasa ne, wato Muhammadu Bazoum, domin su suna baƙin ciki akan yadda Abdurrahman Tchiani yake mulki. Sai dai kuma da dama, musamman ma 'yan Nijar masu kishin Nijar da kuma ci gaban Nijar, bayyanawa suke akan cewa duk wanda baya ƙaunar mulkin Abdurrahman Tchiani a Nijar to fa tabbas munafikin ƙasa ne, kuma kazalika baya ƙaunar ci gaban ƙasar ta Nijar. Shi yasa dai suke so a dawo da mulkin fararen hula, ma'ana a ƙara mayar da ƙasar zuwa hannun Faransa. Tunda duk mai hankali idan ya yi duba da irin halin da Nijar take ciki tun lokacin da aka ce cewa an ba su 'yanci, me aka tsinana a jamhuriyar Nijar da irin kayan alatu da ma'adanai da Faransa ke ɗiba a ƙasar, amma har yanzu babu wani abin da za a zo a nuna a ce cewa wannan abin Faransa ne suka samar. Kuma matuƙar aka dawo da mulki ga fararen hula, to fa tabbas Faransa za su dawo. Bayan idan kuma sun dawo, za su ci gaba da gudanar da ɗiban uranium da kuma aikin da suka saba yi, tare kuma da haɗa baki da wasu 'yan ƙasa domin ƙara jefa ƙasar cikin wani halin haƙula'i. Haka zalika kuma ƙasar ta Rasha ta baiwa ƙasar ta Burkina Faso kyautar kayan abinci. Burkina Faso ta yi godiya ga Rasha bayan da ta ba ta kyautar hatsi da ya kai tan 25,000, wani abu da Burkina ta kira da kyautar da ta wuce tunani. Alaka tsakanin Moscow da kuma Ouagadougou na ƙara kyautatuwa tun bayan ƙwace iko da sojoji suka yi a juyin mulkin shekara ta 2022. A watan jiya, Rasha ta sake buɗe ofishin jakadancinta a Burkina Faso wanda aka rufe tun bayan rushewar tarayyar Soviet. Alaka tsakanin Burkina Faso da Faransa wargajiyarta ta yi tsami, inda a bara ta umarci dakarun Faransa su fice kwata-kwata su bar mata ƙasar ta Burkina Faso. Tuni ƙungiyoyin bayar da agaji sun yi matsi da lamuran Burkina Faso. MD ta ce kimanin mutum miliyan 3 a Burkina na fama da matsalar ƙarancin abinci. Burkina Faso dai tuni da ta ƙara samun ci gaba, musamman ma yadda ta kulla alaƙa da ƙasar ta Nijar da kuma Mali, inda suka koma su ƙara haɗa kawunansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma kazalika abun mamaki, su kunde suka sanar da ficewarsu kwata-kwata daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Shin masu sauraro, kun yi farin cikin ficewar wannan ƙasar daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ko kuma a'a ba ku farin cikin ficewar Nijar da Mali da kuma Burkina Faso daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma ba? Amma dai mun san Faransa da Nijar da Benin da Algeria da Morocco da sauran ƙasashe tabbas sun yi baƙin cikin ficewar wayannan ƙasashe uku daga cikin ƙungiyar, domin da wannan ƙungiyar ne dai suke son su samu dama gurin cin zarafin Nijar. To yanzu dai za mu gani, shin ECOWAS har yanzu dai za ta ci gaba ne da kakkaɓawa Nijar takunkumai da kuma kai wa Nijar farmaki? Shin idan ƙungiyar ECOWAS ta kai wa Nijar farmaki, shin a matsayin wata ƙasa kenan ta kai wa Nijar farmaki? Tunda dai Nijar ta tsame hannunta daga cikin ECOWAS, tabbas fa lamarin akwai takwakiya. Mu dai fatan mu dai muna burin Nijar ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Sannan duk wanda baya ƙaunar ci gaban Nijar da Najeriya, Allah ka mana maganinsa, ko ɗan gidan waye. Duk kuma wanda ke ƙaunar ci gaban Nijar da Najeriya, Allah ka ƙara masa tsawon rai domin ya ga ci gaban Nijar da Najeriya, kuma ka ba shi lafiya da kwanciyar hankali. Da Allah ya Ubangiji Allah, ga ƙasashenmu Nijar da Najeriya mun zama tamkar ƴan uwan juna. Allah ka taimake mu, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali da zama lafiya a ƙasashen namu da kuma ƴan uwa musulman duniya baki ɗaya. Sannan kar mu manta da taya ƴan uwa na Falastinawa addu'a irin halin da suke ciki, da Allah ya ci gaba da ɗora su akan irin yadda Isra'ila ke ci gaba da musu kisan kare dangi. Da dare alhamdulillah Falastinawa suna ci gaba da samun nasara cikin ikon Allah, suna ci gaba da ƙara girgiza 'yan Falastin, suna ci gaba da ƙara girgiza 'yan Isra'ilawa, Yahudawa maƙiya.